Suna cinye musu kayansu, suna bautar da su, suna nuna iko na banza mara amfani a kansu. Ka je ka tadda su, ka karɓi wayannan talakawa. Alladhina takabbaru, wanda suka yi girman kai, fil ardi wa alau ala ahliha, suka yi girman kai, suka yi mulki, suka mallake yan mutanen su ɗin, suka haye kan mutanen. Wadda kabiruhum rububiyyata, wanda har babban cikinsu ya yi da'awan iko. Babban cikin waɗannan azzalumai ya yi da'awan iko, mana iko halattawa, haramtawa, har da kashewa. Ya yi da'awan allantaka, ikon tun da rububiyya, ya yi da'awan rububiyya, ya yi da'awan uluhiyya, ya yi da'awan ikon samarwa da rasarwa, ya yi da'awan kuma shi kaɗai za a yi masa da'a. To wannan babban nan nasu, katar da mutanen azzaluman gaba ɗaya. Ala ra'asihim, ka samu shugabansu mai da'awan ikon nan, katar da shi. Ba wasu ba ne ba, qauma fir'auna. Ala yattaqun? Lokaci bai yi ba, shekara da shekaru kuna ta kashewa, kuna ta ƙwace dukiyoyi, kuna ta bautarwa, kuna ta korawa, kuna tarwatsawa, shekara da shekaru, lokaci bai yi ba da za ku ji tsoron Allah? Ai lokaci ya yi da ya kamata ku ji tsoron Allah. Ai kullahum bilinin, ka yi musu magana da tausasawa, bilini kaule wa lutfi ibarati, ka yi musu magana da tausasawa na magana da kuma tausasawa na bayani. Ba a son gautsi. Ko kira mutum za ka yi, duk kafircin mutum ba ka yi masa gautsi. Ka bi ka gaya masa, ta kai masa magana, an ji Bahaushe, ta lalama, ta lalama. Abun da za ka ce musu magana ce: ala tattaquna Allah allazi khalaqakum wa razaqakum fatatrukuna ma antum alaihi min al-kufr. Yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba? Istifhamu inkari ne. Ya kamata ku ji tsoron Allah. Shi Allah nan da ake ce ku ji tsoronsa, kun fa sani shi ne wanda ya halicce ku. Kaga sai su duba jikinsu. Shi ne wanda ya azurta ku. ‘Ya'yan da kuke tinƙaho da su, da ‘yan kwabbanku na cikin gida da na banki, da wannan ‘yan dabbobi naku, da wannan ‘yan gonakai naku, da wannan ‘yan rumfunan naku, da wannan kuɗi wanda kuke zirga-zirga da su zuwa ƙasa kaza, zuwa ƙasa kaza, zuwa ƙasa kaza da su, shi ne ya ba ku su. Shi ake cewa ku ji tsoronsa. Wannan bayi da kuke azabtarwa bayansa ne. Fatatrukuna ma antum alaihi min al-kufri, ku bar halin da kuke cikin sa na kafirci. Ya zo a cikin wannan magana wace ce mai muni? Ina zagi a ciki? Babu zagi a ciki. Lalama ne ma ciki. Aya ta 12 zuwa ta 14, faƙala Musa alaihi salatu wassalam. Tunda nan ainihin an shirya masa yadda zai zo ya faɗi, an ce masa ya zo ya isar da saƙon yadda ke ta lalama ta menene, tunda ina da kayan aiki, ina da kayan yayi faɗa. Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya yi magana mu'taziran an rabbi, yana kawo hanzari daga ubangijinsa, yana neman a uzuri, wa mubayyinan li uzurihi, yana nuna ba da uzurinsa ba zai iya ba, aikin nan na da girma, in kuma haka ne to ai masa kaza. Wasa'ilan lahu al-ma'unata, ya kawo uzuri kuma yana roƙon Allah ya bashi wani taimako ala hadal ahmali, Aiki da aka ɗora masa a zakai. Da duk wanda aka ce ma je ka ɗauki nauyin karantar da mutane kaza, ka tarbiyyantar da su, ballantana irin wannan sarki, ai abu ne mai nauyi. Wacce aka ce maka ga masallacin Juma'a an gama, an ɗora ka liman, in kana da hankali ka san musibar ta kanka. Aiki ne ja, ko bai kai na Juma'a ba, al'umman da ke wurin gaba ɗaya an ɗora ma tarbiyyantar da su. Ba fa sallah ne kawai za ka wuce kai sallah ba. Irin ɗabi'ar mu kawai yadda liman ya zama je can tafi shargallansa, in lokaci ya yi gangaro kawai zai ce sallah, sai gana an gama ta yi ta tafi abunsa. In an ɓata masa mace to ba zai sallah bai a gatsiya. Kan da yake aka to ba zai masa ba. Tun da an ci masa mutunci. Su mutanen nan ne kai ake so ka tarbiyyantar da su, ka mayar da su su zama mutane. Don haka yake cewa ba abun da wuya, amma ina neman a taimaka masa yadda zai iya ɗaukan wannan nauyi da zai samu waɗannan mutane azzalumai. Zalunci su har ya kai ɗaya daga cikin shugabansa yana da wani iko. Qala rabbi inni akhafu an yukaththibu. Tazawa Allah, ina tsoron za su karyata. Wa yadhiqu sadri, kuma ina ga zuciyata, ƙirjina zai matse mai, kada jin kasa masu bayanin da zan masu. Ba bayani ne ba a ce harshensa kaza, harshen kaza. Shi Annabi Musa wajen fasahan harshe ne, shine wanda i lacca laccan da ta da jefa shi wani matsayi. Shi ne yi lacca, ya yi lacca, ya yi lacca, lacca ta lacca, banu Isra'ila suka ruda, aka zo ana tambansa, wai ko akwai mai ilimi kamar ka? Wai ko a duniyar nan akwai haziki kamar ka? Sai ya duba, annabi ne, ulul azmi, mursali ne, ice babu, tunda dai wanda aka aiko kenan shi ke magana da Allah. Can Allah ce akwai. Lokaci makaranta. Haka tura shi yi wata tafiya, ya ci wahala a tafiyar nan, ya ga abubuwa da kyar ya samu ya ci wannan kwasa. To saboda haka nan tamfar yana ga kai zan ko iya masu bayani. Ina gudun kada abun ba gaba ɗaya zuciyata ta kulle mai. Wala yantaliqu lisani, harshe na ba zai iya sakowa ya yi gudu ya je ya dawo ba. Kuma dole da aka ce wa mutum ga kaza, kaga ya kama, ba ahalinsa ba ne ba. Ahalinsa ba ne ba. Gaskiya ta shashi. Ko yana nema kafin a sashi ma yana nema a sashi. Ba ahalin abin ne ba. Ko dai ma ahalin abin yana da wata manufa. Wani kamfani ya ga an buɗe zai ci abinci a wurin. Kai isa kake ganin yana kutsa kai, amma ba ya shiga ne don ya taimaki wani abu ba. Ko ta aka ce yau zo ka ce kaza, to in dai ahalin abin ne sai ya yi inda inda. Tsakani da Allah sai ya yi ya kai ya kai, to shine mutum. Amma wanda aka ce masa ɗauki ya ɗauka, wallahi ta shashi. Yana daga cikin inda ake gane za a gane mutum mutakabbiri ne ko ba mutakabbiri ba. Kana cewa yi kaza, ce masha Allah, zai dirawa abu. Ba da dai ba. Wannan akwai nau'in takabburanci tare da shi. Wannan akwai wani abu a zuciyarsa. Akwai wani abu a zuciyarsa. Amma wanda za a ce masa yaya wanda zo ka ce a ba zan iya ba, ni ba zan iya. To malam shi ya iya. Shi ne wanda ya iya. Amma wanda kaga yana kankan ba, abu na zuwa yana damƙansa, to za ka in ka bibiya ka je ka da za ka gani malam in ma yana da manufa wa in ma bai san abin da yake magana a kai ba. Zai iya yiwa ka karanta za ka fitar da abin, amma baka san makoman wannan magana ba. Baka san makoman inda wannan magana za ta koma ba. Baka san abun da za ta haifar ba. Iyaka dai ka tambalo ta. In ba ka baka dubi su Annabi Musa, ka duba yadda yake baya baya, yadda yake nokewa, yadda yake nokewa. Ana ce a'a, je kawai Babu ko to in haka ne to fa sai dai kai min, sai dai ka dafa min, sai dai ka wuce min gaba. Inna fi zalika la ibra. Kuma kullum wanda za ka ga shi wannan ɗin wanda yake baya baya, to duk masu hankali za su gano shi ne mutum. Ya kamata kuma ku sani. Mai baya baya shi ne mutum. Ba baya baya can baya ba kuma da yawa ba. Wanda kuma in ya dafa akwai amfani a aikinsa. Faƙala rabbi shrah li sadri. Allah ka washe min zuciyata, ƙirjina. Wa yassir li amri. Ka sauƙaƙa min lamarin nan da zan yi. Wahlul uqdatan min lisani. Ka kwance tukuikuyewan harshe na, ka saka min shi yayi gare. Yafqahu qawli, su fahimci magana na. Waj'al li wazira min ahli. Ka sanya min wani mai agaza min daga iyalaina. Haruna akhi. Sai ke ce mutumin da ya roƙi ya ainihin aka ba shi annabtaka, ya roƙa wa ɗan uwan shi saboda dangantaka. Fa arsil ila Harun. Fa ajaba Allahu tilbatahu. Shi kenan ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi nemansa. Wa nabba akahu, ya faɗakar da ɗan uwansa. Ainihin wa nabba ba ko ya faɗakar ba, ya karɓo annabtaka wa ɗan uwansa. Shi kenan ɗan uwansa shi ma ya zama annabi mai magana da Allah. Harun kama nabba'ahu, kaman yadda shi ma Allah ya magana da shi. Fa arsilhu ma'i ridi'an. Wani ya ce ka aike shi, ka tura shi. Fa arsilhu ridi'an ma'i, mai ƙarfafa min, ai mu'awinan li ala amri. Cikin uzurori ya ce walahum alayya dhanbun, suna da wani laifi ainihin da suke tuhumta na a kansa, ai fi qatl qibti fa akhafu an yaqtulu, ina tsoro a kama ni da wancan laifi a kashe ni. To wannan su ne uzurorin Annabi Musa, kuma shi ne abin da Annabi Musa ya roƙa a taimake shi da shi. Yanzu kai ka ce ainihin har yanzu dai ba baro gaban Allah ba. Aya ta 15 zuwa ta 17, kala kalla. Allah ta'ala ce bari wannan magana da shi. Maganan fasaha, maganan wane ne, maganan kana da kaza, maganan kaza, ce duk wannan bari wannan maganan, wancan abu ne ya wuce. Ai la yatamakkanuna min qatlika, ba za su iya kashe ka ba ya Musa. Fa inna sanaj'alu lakuma sultana, za mu ba ku hujja, za mu ba ku ƙarfi, za mu ba ku dalili, za mu ba ku kwarjini. Fala yasiluna ilaikuma, ba za su iso gare ku ba. To za a turo musu wasu mala'iku ne? In ma da mala'iku ba wanda ake gani ba. Me yadda an turo musu mala'iku, kai ma kana da wayannan mala'iku. Mu'aqqabat. Haka suka taho tsoron su. Bi ayatina, da mu'ujizozinmu, antuma wa man ittaba'akum al-ghalibu. Antum al-ghalibu. Ya Musa, ku ne masu nasara. Haka nan waɗanda suka bi ku su ne masu nasara. Manzanni ke da nasara, mabiya manzanni su ma suna da nasara, har dai da za su riƙe irin abun da manzannin nan suka zo musu da shi, to tabbas ko Allah zai ba su nasara irin nasaran da ya ba manzanni. ولهذا لم يتمكن فرعون من قتل موسى. Don haka ai Fir'auna bai samu daman kashe Musa ba, ma'a munabazatihi lahu, tare da yadda suka dinga ja'in ja. In ba wata tsarewa ta Allah ba, Fir'auna in magana ya maida masa, kuma ina jin zafin magana.
Ya bullo ta nan, ya maida masa ta nan, kai ta kai dole ma sai dai kai ƙara zuwa ga wani da cewa mutumin nan fa taɓaɓɓe ne. Don haka Allah ya faɗi ya cika. Munabazatihi lahu gayatal munabaza wa tasfihi ra'ayihi, da shirmantar da ra'ayin Musa Fir'auna. Fir'auna ya magana, ya kace-kace da magana a gaban majalisar tashi. Wa tabdilihi, da jingina shi zuwa gabata, wa qaumihi, da mutanensa gaba ɗaya. Mai abun ma dole shi, wai ko Fir'auna ne? Fir'aunan da aka ce kaza kaza, an kuwa san da shi kisa ne kawai. Yau gashi Annabi Musa yadda ya masa, dole ya koma ina neman yaya za a yi. Aikin Allah ne. Fadhhaba bi ayatina. Ku tafi da wa'annan mu'ujizozi namu. Addalati ala sidqikuma wa sihhati ma ji'tuma bihi. Masu nuni akan gaskiyarku da kuma ingancin abin da kuka zo da shi. Inna ma'akum mustami'un. Na tare da ku, na sauraro. Ina tare da ku inda za ku je ɗin nan. Ma'ana taimako na tare da ku. Kuma ina jin duk abin da yake gudanawa. Ahfazu kuma wa akla'u kuma. Ina tsare ku kuma ina kare ku. Ahfazu da akla'u mutaradifan. Fa'atiya fir'auna faqula inna rasulu rabbil alamin. Wuce kawai ku samu Fir'auna, ku ce masa mu manzannin mahalicin talukai ne. Ai arsalana ilaika litu'mina bihi wa bina. Mu wato Annabi Musa da Harun kenan. An turo mu zuwa gare ka. Allah ta'ala ya turo mu rabbul alamin ɗin nan zuwa gare ka don ka yi imani da shi kuma ka yi mana da'a wa bina. Watan qada li'ibadatihi, ka ba da kai don yi masa da'a, wa tad'ana li tauhidihi, ka ba da kai wajen haɗa kaɗaita shi. Fir'auna mai cewa shi Allah ne, ya zai ji wannan magana? Sannan ba daga kai sai shi ba, kila ya ji tsoronka, a'a, yana ma cikin yan fadawan nasa, mu kaskanta su. Yana cikin 'yan tsaron nasa a gaban majalisan, ga mayaka ga menene, a hakan nan mutum biyun nan suka bullo, suka yi magana, suka faɗa masa gaskiya. To ka san in banda ba da wata tsarewa ta Allah ba, ai daga nan zai aikata musu. An arsil ma'ana bani Isra'ila. Arsil bani Isra'ila ma'ana, ka saka mana banu Isra'ila daga bautar da su da ake, waɗanda aka kukkulle, da waɗanda aka ƙwace musu, da waɗanda aka tarwatsa su, mai da musu da haƙoƙinsu. Fa kuffa anhu azabaka. Ka bar ka tsare azabaka daga gare su. Cutar da su da kake ya kai cutarwa, ka daina cutar da su haka. Warfa anhum yadaka. Ka ɗage hannunka daga gare su. Mutanen da kasa ana masu azaba, to ka bari, ka bari, ka sa a bari. Li ya'budu rabbahum, suna da yanci don su fita su yi da'a wa mahalicinsu. Wa yuqimu amra dinihim, su tsayar da harkokin addininsu. Wannan shine ainihin mai yake da suna kariya wanda Allah ta'ala ya tsare manzonsa da ita Annabi Musa har ya isar da saƙon nan. Aya ta 18 zuwa 19. Falamma ja'a li fir'auna wa qala lahu ma qala Allahu lahuma. Lokacin da suka samu Fir'auna, kamar yadda aka gani, Suka faɗa wa Fir'auna abubuwan da Allah ta'ala ya ce ainihin su faɗa masa. Abin da Allah ya faɗa musu faɗa masa. To yanzu ka ga duk maganar da ake yi, mai Fir'auna ya ce? Ba ji komai ba. Ko? Ba ji komai ba. Illa dai magana tsakanin Allah da Annabi Musa, Annabi Musa tsakaninsa da Haruna, ga yadda aka ba su saƙo, ga abun da suka nema, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga shi sun kawo sun baje magana a gabansa. Fir'auna dai lam yu'min Fir'auna. Duk wannan hanyar da aka bi da wannan lalaman, Fir'auna fa bai yi imani ba. To bai yi imani ba, yaya jikinsa ya karyu? Wallam yalin. Kenan idan kana magana da mutum ya kamata ka kalli abu biyu. Ya yadda da maganan da kake gaya masa, ko kuma mu bar mawdu'in a kansa. Idan kana wa mutum nasiha, ya kamata ka kalla shin yana karɓan maganan da kake masa? Akwai alaman fiskarsa ya karɓa, ko kuwa dai sai dai kai ta magana, kai ta magana, kai ta magana, ka dinga ce masa ka gane ko, kai ta magana, kai ta magana. Ya kamata ka kalla ya ko yarda. Na'am. Da bai yarda ba, ko da bai yarda ba, ya karyo don ka samu ka ci gaba da ɗora lugude, ko bai karyowa. Yau da dama sai mutane zo same ka, wani yayi nadama, shi ko a jikinsa ku da kuke masa magana ma dariya yake muku. Kuna wani wahalar banza ne akan shi, ku kuma kuna cewa ai yayi haƙuri, ai ya gane, ai ya zuba kaza kaza kaza, ai na yi gane, ai na yi haƙuri. Kwata kwata bai yadda da duk abun da aka gaya masa ba, kai a jikinsa ma bai karyo ba. Ina zato in kana magana da mutum, idan mutum ya karyo akan maganar da kake gaya masa, hatta jikinsa za ka ga ya yi sanyi. Jikinsa ya yi sanyi. To amma yau ko yara kake wa wazi, kuma mu bar manya ka koma yara, kaza ka samu yaro ko yarinya, kana musu magana, kana musu magana, da idon shi da irin kalmomin da ke fito a bakinsa, malam bai yadda da abin da kake faɗi ba. Bai yadda ba. Sannan a jikinsa bai karyo ba. Ni kuma gaskiya iyakaci na kenan, ni ban san yadda zan fassara karyowa ba. A dan kana jin Hausa da yawa. Yau a ce maka mutum ya karyo.
Ya bar abin da yake ya
Kaga gyaran da na yi maka magana ka gyara zama, akwai nau'in karyowa tukuna ga maganan gaba ɗaya jikinka ya karyo dai ya za a yi. A ce kana magana da mutum ya karyo daga wanda ke ciki. Ya kamata mutum da ya karyo wannan ne. Daga nan mu biyo da ta kuma ya yarda.
Ya bar abin da yake ya dawo abin da kake faɗi mishi.
A wannan sakamakon karyowa ne a jikinsa tukun.
Kaga alamar.
Eh, yanzu misali mu muna karatu magana muna kallon fiskokin kowa ba. Eh, ko allon gobe muna kallon ka. In kallon ka da ake, ai akwai abin da ake karanta a fiskar ka. Fiskar ka akwai abin da ake karanta. Sai dai kana karatu kayan baka san abin da kake ba. Kana karatu ka ga wancan a kwance, wancan na gingide, wancan na jambale jambale. Ƙarshen ta wani ya buɗe hansa, wannan kaza ce kai, ba karatu nake ba. Na farko dai ku masu jangwale jangwale da wanda suka gaji suna bacci ku tashi ku ta. Sauran wanda kuka zo mu zo mai karatu kuna tare da ni kun saba da kai ku matso kusa. Amma sauran ku ta. Dole ne a yi haka. Ba ga wasu saboda magana ta yi musu ba har tafi suke. To amma mu Alƙur'ani ya hana, ba magana ihu, ba magana tafi, a ji kaza a ga magana ta ratsa mutum, illa wani wanda ta ci shi, ta ci shi, ya rasa yadda zai yi daita, sai dai kaga ya kaɗa kai, sai dai kaga ya ciji baki, sai dai kaga ya ciji baki, ko kaga ya kaɗa kai. To wannan shi ma bai san yadda ya kaɗa kan ba, bai san yadda ya ciji bakin ba, ta ci shi ne ta gama cin shi, to kai ka san wannan wani abu ya ratsa shi.
So da kanan Fir'auna jawabi da aka yi masa na farko dai kwata-kwata bai imani ba. Na biyu bai karyo ba akan bakansa. Kaga ai ba gama ba. Waje ala yu'aridu Musa, sai ya dinga maidawa da Musa. Ah, kaga shi ma amsa ne kenan. Idan ka ce mutum ikaza ikaza ikaza, sai ya maida maka. Me yake nuna?
Bai yadda ba.
Bai da, eh? Bai da ba kare. Kana masa magana kaza kaza kaza, kana ajiya sai ce a'a, ai kaza kaza ne, ai kaza kaza ne, ai kaza kaza ne. Kaga wannan bai da wace au haka za mu yi da kai. Shikenan. Ba shawara na baka ba, ina nuna maka ne ga hadari, ga hadari, ga hadari, i kaza i kaza, ka ce a'a, ai ba haka ne ba, kaza kaza kaza. Ƙarshen ta za ka samu wannan tsakaninka da matarka. Ka ce mata ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ce a'a, ai an yi haka zai zama kaza, ai ga ba haka za a yi ba, ai kaza kaza ne, ai kaza kaza ne. Ka samu yayanka ka ce musu to ga kaza ga kaza, kun ga ga kaza za ku yi, ga kaza, ce a ai an yi kaza zai zama kaza, ai an yi kaza zai zama kaza, ai kaza kaza za a yi, ai kaza kaza ai fi kamata, ai dai kaza kaza, to sai dai kaza kaza. Oh, haka ne, ka san ba su yadda ba su karyo ba. Ka samu ɗalibanka ka ce musu ga yadda za a yi, ga yadda su ce a ai an yi kaza zai zama kaza, an yi kaza kaza zai zama, an yi kaza, oh haka ne. Insha Allah na san matsayina a wurin. Na san matsayina a gaban. Na san iyakacin zurfi na aurenka. Tunda menene maganar da ake, akwai abubuwan ƙudurarru juyayyu da kanka za ka tara jawa ka ce kai wata mu'addala ta taso, ban san yadda zan yi da ita. Ya kuke gani? Annabi da aka yi a yaƙin Uhudu, Badar kanta, lokacin da aka je, lokacin da za a fita, ai bai ce mutane ba ko mu fita ne ko kan mu fita, ya ce ku tashi mota, wanda duke da dama ku tashi mota. A aka je abin da yi tsammani gaba ɗaya sai ta juye. Shi ya dawo ya ce to yanzu mushkila mun fito saboda kaza, amma tsarin da na da shi ya wargaje. Yanzu mai kuke gani? Ga kaza ga kaza. Saboda haka nan aka ce kawai shuru. Ita a koyi magana. Yan kusa suka tashi, a ai kaza kawai abin da ka gani ya zartar mu, ai kaza kawai. Sha ku ba da dai shawara. A mutane da bai kamata mu koma ba kaza kaza. Wani iya magana, wani iya magana, duk sai ya ga yan gida ke magana. Duk yan gida ke magana. Masu saurayi ma duk da su magana da gaske suke yi. Da ya ce da ya sake magana sauran jama'a suka gane, ya ce ya Rasulullahi da mu kake. Yan Madina. Ɓangarorin Madina guda biyu suka ce da mu kake magana. Ba mun riga mun yi imani da kai ba. Duk abin da ka ce yau in kana son shiga gari kaza, ka ce kana so ka tsinci kanka a fada kaza, za mu kai ka. Sai ce a dai duba ku dai yi magana. Da ya ɓangaren ya ce mu ne muka rage. Kada ka yi zaton za mu ce maka kamar yadda Annabi Musa ya ce wa mutanen Musa suka ce wa Annabi Musa ka je da ubangijin ka ga yaƙi. Mu muna gaya maka wuce da kai da ubangijin ku yaƙi, muna daman ka ko hagun ka ko gaban ka muna yaƙi. Daga nan sai ya ce an gama nasara. Nan za a kashe su wane, a nan za a kawo su wane, a nan za a tada su wane, a nan za a wuri kaza. Inda isha ta musu nan ba su tsallake ba. To shi ne ake cewa neman shawara, ba wai kawai komai in ya taso za a ce a ai kai ba ka baka shawara. Sadaka haka waja'ala yu'aridu Musa. Nan Fir'auna sai ya fara maidawa da Annabi Musa. Yadda ma dinga yi wa Annabi Musa wasu tuhunce-tuhunce. Faƙala alam nurabbika fina walida. Ba nan muka rene ka kana ƙarami a cikinmu ba. Ai alam nan'am alai, ba mu yi maka alheri ba. Wa naqumu bi tarbiyatika, muka yi tsaye da tarbiyyar rayuwanka منذ kunta walidan fi mahdika. Wa tun kana shimfiɗa goyo.
Walam tazal kadhalika, baka wuce ba haka. Kaga wannan tuhumta ne da gorantawa. Walabista fina min umrika sinin, ka zauna shekaru a cikin mu. Wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta. Ya tuhumce shi tuhumce tuhumce jan guda uku. Wa hiya qatlu Musa lil qibti hina istaghasahu, kisan da Annabi Musa ya wa baqibti yayin da ya neme shi taimako, alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi. Fa wakazahu Musa, Musa ya buge shi, fa qada alai. Al-aya wa anta minal kafirina, kai kana daga cikin kafirai. Ai wa anta idzaka tariquka tariquna. Kaga ya tabbatar wa Annabi Musa shi kafiri ne. Shin lokacin da ka zo kai kisan kai a cikin mu, ba kai ma kana kafirin irin mu ba? Yanzu zaka ce mana kafirai? Kai ma da kai muka yi duk abin da muka yi. Anta minal kafirina mithlana. Idzaka tariquka tariquna wa sabiluka sabiluna fil kufri. Kaga ya tabbatar da tsarin su kafirci ne, kuma ma shi Annabi Musa ya shigo ciki. Fa aqarra ala nafsihi bil kufri. Ka san abin da zaka faɗi baka san fassarar da ma ba. Eh, isa za ka ga mutane na sosai ba sa son dogon magana, tana da matsala. Min haythu la yadri. Ya tabbatarwa da kansa kafirci, Fir'auna kenan. Ko a lokacin yana ƙoƙarin ya ga ya jingina Annabi Musa ga kafirci, sai ya tabbatarwa da kansa kafirci, ce ai kai ma lokacin da muka tu kana kafiri irin mu muna kafiran, ga abin da kai, ga abin da kai. Shikenan Annabi Musa kuwa sai ya kare kansa. Aya ta 20 zuwa 22, nan Annabi Musa ya yi wa Fir'auna raddi. Faqala Musa fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Ana lastu bi kafir. Ni ba kare da ku ne kafirai. Ko lokacin da ni na yi imani da Allah, lokacin da na aikata abu da na aikata, ni mai mumini ne, na yi imani da Allah. Illa ya kace na aikata abu da na aikata, ina cikin batattu. Bata dai. Kaga sai ya zame ya sutale ya bar Fir'auna cikin kafirci. Kuma a ciki babu wani wuri inda ya zo ya sutale ya wanke kansa. Ai ba ma zai wanku ba, tunda ya riga ya ce shi kafiri ne irin su. Sai a ku ne dai kafirai, amma ni lokacin da na yi abun da na yi, ai ni ina mina dallina. Amsa ko ai ta amsa. Ai an gairi kufri. Wa innama kana an dalalin wa safahi. Na yi wannan ne ta hanyar ɓata da kuskure. Fastaghfartu rabbi, na nemi Ubangiji na gafara, fa gafara li. Me za ka sai akan wannan laifi? Kaga dole ya ce eh to ka fita nan. Kuma me isa baka tsaya ba? Yace a fa farartu minkum, na gudu daga gare ku lamma khiftukum hina taraja'tum bi qatli, lokacin da kuka yi mitin kuka tattauna za ku kashe ni. Fa harabtu ila Madyana wa makastu sinina, can na zauna shekaru. Thumma ji'tukum, yau gashi na dawo muku. Wa qad wahaba li rabbi hukuman, Ubangiji na tabaraka wa ta'ala ya bani shari'a, wa ja'alani min al-mursalin. Falhasilu abunda kenan anna atirada Fir'auna, fito na fiton Fir'auna ala Musa, ko tuhumce tuhumcen Fir'auna da yake akan Annabi Musa, itiradu jahili. Eh, tunda maganganun da ya faɗi duk ba haka suke ba. Tuhumta ne na jahili au muta jahili, ko wanda ya jahilce da gangan. Akwai jahili shi bai sani ba, akwai kuma wanda da gangan yake abin da yake yi don ya ɓatar ne.
Fa innahu ja'ala al-mani'a min kaunihi rasula, tunda ya sanya abunda ya hana Annabi Musa ya zama manzo an jara min hulqata ya taba kisan kai. Akwai wannan a ƙa'idar cewa wanda ya taba kisan kai ba za a karɓi tuban shi ba, sannan kuma akan mai ma ya kisan kan. Kaga ya gina abu sa kan jahilci. Tunda wannan magana ta sa me isa ya za a yi ka zama manzo mun rene ka, ya za a yi ka zama manzo ka ci kayan mu, ya za a yi ka zama manzo ka yi kisan kai. Cikin waɗannan ƙa'idoji akwai abin da ke hana mutum zama manzo? Wannan ƙa'idoji ba sa ciki. Don haka ko dai shi jahili ne bai san addini ba, ya san duniya ne, harkan ɓangaren addini bai sani ba. Wa imma da gangan yake abin da yake yi don ya kada Annabi Musa a gaban jahilai. Ai kaga magana ta fito cewar shi ko dai jahili ko mutajahili mana, wa imma jahili ne, wa imma ya jahilce da don bai san ka'idojin annabtaka ba. Cikin ƙa'idojin annabtaka ba maganan kisan kai, ba maganan kaza, tun da ai annabi shi ke shugabantar shari'a wanda ana kashe mutum da haƙƙi ai. To don haka nan abin da yi Fir'auna zo da shi wauta ne kawai, tuhumta ce ta jahili ko tuhumta ce ta wanda ya jahilce da gangan don ya ci mutuncin wasu. Fa bayyana lahu Musa, shikenan Annabi Musa sai masa bayani anna qatlahu, kisan nan da iya ala wajhi talali, ta hanyar rashin sani ne, wal khata'i alladhi lam yaqsid nafs al qatl, tuntuni bai niyyar kisa ba, nafs al qatl. Wancan ya je ne ya raba fada, wajen raba fada ya hankaɗe wancan, shikenan da ƙara kwana sai ya mutu. Ai ga wannan kuskure ne. Wa anna fadlullahi ta'ala, kuma kyautar Allah ta'ala gairu mamnu'un minhu ahad, ba a hana wani daga gare shi. Falan ko ina wani falima mana'atum ma manahanillahu min al-hikami war risala. Ku don me za ku hana ma manahanillahu abu manahanillahu, abubuwan da Allah ya bani min al-hikami na hikimomi war risala. Saboda haka nan kaga nan tuhumtan da annabi da Fir'auna yayi ya wanke ta, an kawar da ita. Fir'auna bai da dalili a wannan, ya ma wawancinsa ne ma ya bayyana. Baki alaika ya Fir'auna, yanzu abin da ya rage maka Fir'auna idla'uka bi qawlika alam nurabbika fina walida, shi ya rage ku. Wa inda tahqiqi, in an zo an duba ainihin ya ciyar da shi, ya shayar da shi, ya tabayyana an Allah minnata laka fiha. Idan aka dubi abun da kai ne, ba abun da kai ne, in an duba ba wani abu da zaka goranta min a ciki. Ka ciyar da ni, ka raine ni, wannan abu da kai min babu wani abun arziki da kai min a ciki, babu wani abu da kai min har da zai saka goranta min. Wali hadha qala Musa wa tilka ni'matu, ko wancan alam da rabbika fina walida, tilka ni'matu, wannan ni'ima ce, wannan alheri ne, wannan wani abun arziki ne, tamunnu biya hadda zaka goranta min ita alayya an abatta bani Isra'ila, ka bautar da kabila na banu Isra'ila, ni ɗaya cikin dubbannin jama'a ka ciyar da ni ainihin, kuma ma ka ciyar da ni da dukiyar ƙasa. Saboda haka nan ga iyayena ka bautar da su, baffannai na ka kautar da su, dangina ka bautar da su, kabila ta ana cutar da su, ana gallaza musu, ni ɗai ka ɗauki abinci ka bani. Sai Annabi Musa ba irin ɗan Najeriya ne ba, ko ba irin ɗan Arewa ne ba. Shi ba ruwan shi aljihun zai cika kai komai. Ba abin da haɗa shi da kabilar shi. Ba ruwan shi da addininsa. Kujerar shi tashi ce, kuɗin shi nashi ne. Saboda haka nan kawai inda za a sallame shi, ku shiga gari ku yi duk abin da za ku yi.
Ta tunanin Annabi Isa ba ka ne ba, ni dai a cikin jama'a ka kira wani ka bani abinci, shi kenan kuma ka je kana goron ta ne, ba nan na baka riga ba, ba nan kayan mai bace wannan ke wannan alheri kai ne. Ka cutar da ɗalibai na, ka cutar da kabila na, ka cutar da addini na, ka cutar da kaza ɗina, shine za ka goranta min kai min kaza, kai min kaza. Kai da kana da kunya ma ka fara yi min wannan magana. Ka kenan in an duba la minnata laka fiha. Ra'aytu ai tuduli alayya da za ka yi hujja da shi a kai na bi hadhihi minna li'annaka sakharta bani Isra'ila, saboda kana bautar da banu Isra'ila su yi aiki su tattara kuɗin ka karɓe. Waja'altahum laka bi manzilatil abidi, ka mayar da su tamkar wasu bayi. Tunda dama bauta iri biyu ne, imma bautarwa kai tsaye wa imma bautarwa a kai kai ce. Akwai bautar da za a kama ka a kai ka gidan mutum ka ta zama nan, a aike ka yadda ake so a saka aiki yadda wannan kuma a sake ka ce je ka tara kuɗin, ka tara kuɗin zuwa karɓe, ka tara kuɗin a ce zuwa su nan, ka tara kuɗin a karɓe, ka tara kuɗin a karɓe. Ita wannan nau'in bautarwa ne bi ɗariƙa ghaira mubashara sunanta. Wa ana kada aslamtani min ta'bidika, ni ka kuɓutar da ni daga bautatarwarka wa taskhirika. Ai wannan ba wani abun arziki kai min ba. Iyayena nawa kurkuku, yan uwan nawa kurkuku, wurin addinin mu nawa aka rusa, mene din mu nawa aka taba. Waja'altaha alayya ni'ma, kuma ka zo kana ƙirga wannan ni'ima gare ni. Eh, wannan shi a rabu da guzuma a harbi karsana. Fa inda tasawuri, idan an duba wannan abun da kai min, ya tabayyana anna al-haqiqata annaka zalamta hadha ash-sha'b al-fadila, ka cutar da wannan al'umma bayan Allah fi jikokin annabawa, hatta sunansu da sunan ainihin annaba annabi ne Isra'il, bani Isra'il. Wa azabtahum, ka yi masu azaba, wa sakhartahum bi a'malika, ka ɗora musu ayyukanka. Wa ana kada sallamani Allah min azaka, ni kuma Allah ne ya kuɓutar da ni daga azabarka, ba kai ne ba. Kada ya annabi, kada shi fira na ɗauka ga san yadda aka yi ba. Shi fa ka duba da aka haife shi, an rasa inda za a yi da shi. Allah ya ce wa uwar ba komai, wannan ba abin da zai same shi, ga zaɓi ma ki ajiye shi kawai gidan ki cigaba da sha da shi, ba wanda zai yau. To amma ba an kashe ɗan gidan wance, an kashe ɗan gidan wance, an kashe makwata kaza, an kashe kaza kaza, ni in zauna ba abin da zai same shi, ina tsoro. Aka ce to jefa shi ruwa. Wanne ne fi haɗari? Na ruwa? Ba ka san wannan ne ba shi yasa. An kashe wani, an kashe wani, an kashe ɗan gidan wani, an kashe ɗan gidan wani. Amma dai ba zan rinja ba, amma dai kan ka sa shi a kwate, ka sa shi a ruwan can zai fi da a zo a kwaɗe shi a gaban ka. Wannan ne aihuwar da aka samu a ɗauke shi kai a kwatsa shi da bangon ka, kai za ka wanke jini. An yi wa wancan, an yi wa wancan, ba kwanda ka sa shi a kwato inda ba ka gani shi. Duk ma wanda ya same shi, same shi ba idon ka ba. An sa shi a akwati, ta zaɓi a sa shi a akwati. Kaga aka je da shi gida, ana bi gida gida ana neman inda aka aihu. Ana bi asibiti asibiti ana kashe ɗa namiji in an haihu na banu Isra'ila, amma kasa wata kabila ce ake so a hukuntar da ita, a ƙarar da ita, mata kuwa a bar musu, amma ɗa namiji a kassara shi. Kenan aka yi haka, aka yi haka, sai ga ɗa a ruwa. Kaga wannan mai babu yau. Amma Allah mai iko sai ya kawo wani abu nan, ƴaƴan da kake kashewa kai za ka raine shi. Shi kenan mata oga ta ce a wannan tana son shi.
Kana aka washi. Allah ne ya kuɓutar da Annabi Musa, ba Fir'auna ba ne. Ma'ausuli azaka liqaumi, tare da azabarka ta mamaye jama'a. Fama hadhihi alminna, wannan ina abun gori, allati tamuttu biha wa tudli biha, wanda kake dangarwa da ita, kake hujja da ita.
Su Yahudawan nan gasu a lokacin Annabi Musa sun shiga matsaloli.
Eh.
An takura su. Maimakon wannan abun a yanzu a rayuwar yau su zama cewa da sun sha matsala, yanzu ba su kyautata mutane. To su kuma yanzu suka azabatar da al'ummar duniya.
Eh. Ai halayya ce ta dan adam. Baka ga duk inda za a yi magana ne Muhammadu sai an kawo na Isra'ila. Mu da za ka ɗauki irin rayuwarmu daga inda muka sa ran da muka samu nasara, aka samu nasara, to wanda zai kawo tangarɗan nasarar da aka samu daga cikin mu. In ka bibiya yadda aka samu aka wacce kalar da gwamnatin Sardauna, ya aka yi daga ina bullo, sai da suka samu bangon, sai da zai ake sannan kadangare samu ne. Yadda aka wacce kalar da gwamnatin Murtala, da aka hango can cikin gaban da ke sanyi. To saboda kana za ka iske abu in dai ya samu halayya ce ta ɗan adam, isha wahala, isha wahala, ina fita shi zai zama matsayaci. To haka yake. Tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Wannan rayuwa ta banu Isra'ila, da za ka zauna kan ma ka shiga wani wuri, ka ɗauko rayuwar inda ka shiga ɗin nan, kana shiga kana fita, iya rayuwa kan ka duba, za ga mu ke kawo tangarɗa an yi nasara. Mu ke kawo tangarɗa. Za a sha wahala lokacin da aka kama Allah, sai ga Allah ya kawo nasara. Ana samun nasara, waɗanda aka sha wahala da su aka wannan su ne za su kawo yadda za a kifar da mu. Haka halayyar ɗan adam ke. Duba yan adam ne ba. Ai in ka duba masu kawo matsala na jika. Aya 23 zuwa 25. Qala Fir'aun. Kaga dai nan zulman wa uluwa. Wannan inkari ne daga Fir'auna da yake wa Ubangiji bai yadda da akwai Allah ba, amma ta hanyar zalunci, girman kai ne kawai, ya san komai. Ma tayaqquni sihhati ma da'ahu ilaihi Musa wa dabbarahu bi anwa'i tadbiri, yake gudanar da halittun da tsarin gudanarwa, ya kawo sanyi ya zo da zafi, ya kashe ya raya, ya wadatar ya talautar, ya kare ya bari a fada cikin haɗari, shi ke gudanar da su. Wa rabbahu bi anwa'i tarbiyati, ya horar da su da nau'in horarwa. Wa min jumlati zalika, daga cikin jumlan wannan, antum ayyuhal mukhatabu, ko nan yan majalisa, ba nan masallaci ba fa, majalisar Fir'aun da ya tashi nuna ce masa malicin sama, malicin ƙasa, daga cikin wanda aka halicce su ake tafiyar da rayuwarsu, ko nan yan majalisa da Fir'auna sarkin nasu, gaba ɗaya halittar Allah ne, shi ke tafiyar da su, shi ke tsara musu, shi ne ya har ya ɗora ka kan wannan karagar da kake kai. Ai ba kai kaɗai ne mutum a Misira ba, akwai irinka da yawa a gidan kuma kuna da yawa, amma kai Allah ba wannan kujera. Dan haka nan Allah shi ne wannan Allah da ya wannan aikin. Fa kaifa tunkiruna khaliqal makhluqati, yaya za ku musanta ku ƙaryata mahalicin halittu, wa fatiral ardi was samawati, in kuntum muqinina. Nan fa Annabi Musa ya tsaya nan. Fa qala Fir'auna mutajarhiman wa mu'ajjiban, nan ya tashi da gaske a fusace, shine mutajarhiman wa mu'ajjiban liqaulihi, yana mamaki maganan Annabi Musa ya dake shi ta ko'ina, amma yana son ya basar da maganan, ya wance kalar da ita, ya damalmala gaskiya, ya ruɗata al'amarin daga cikin 'yan majalisa. Tun da zo 'yan majalisar kansu yanzu hankalinsu dole in ya sake za masu rabu biyu. Sai yake ce, Sai ya koma shi ma kaga na Annabi Musa ce ko ɗin nan kuna daga ciki kaza kaza. Sai ya koma yana magana da majalisa. Ala tastami'un? Ya ba ku ji ba? Ga tambayar da na yi masa, ga inda ya koma yana magana akan mu. Na face wa wane ne mahalicin wannan sammai da ƙasa yake cewa na kaza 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 kaza. Dubi maganganun da ke yi ba sa cikin mawdu'i. Ma ya qulu hadha rajul. Abinda wannan mutum yake faɗi. Aya 26 zuwa 27, faqala Musa. Au wane maka rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Ina ga wancan karatun ya tsallake. Tunda mahalicin sammai gaba ɗaya, mahalicin ƙasai gaba ɗaya, ai kaga sai mai ƙwaƙwalwa, sai mai tunani. Zai gano akwai wasu mahalittu, wani halittun su ba su suka yi kansu ba. Yanzu a dawo ƙasa ƙasa, mahalicin ku, mahalicin iyayenku na farko zuwa yanzu. Ta'ajjabtum amla, kuna mamaki, kuna ganin ku kai kanku. Sau da kakkumanta yana faɗan yana cewa shine ke cewa ana rabbukum al'ala. Yau gashi ana nuna masa ba haka ba ne ba, ba can sama ba, uwarsa da ubansa. Fir'auna mahalicinka, mahalicin ubanka, mahalicin uwarka da uwayen mutane kam shine Allah. Kuna mamaki amla istakbartum am az'antum? Kun yi girman kai ba za ku yadda ba, ko kun ba da kai? Tun da kaga yanzu tambayar ta wulakanci ce, ba tambaya ce ta neman amsa ba. Cin mutunci tashi zai wa ta'annuti yake so yi wa Annabi Musa. Dama za ma ta'annuti sai ka yaga mutum, tunda ta'annuti ne, tambaya ce ta ta'annuti. Da haka nan sai ya ɗauka wanda ya ce a mahalicin ku, tunda Allah riga ya tsaya masa. Asma'u wa ana ma'akum bil auni wan nasri, asma'u ma taquluna wa ara ma yufalu lakum. Da kai saki bakinsa. Saboda haka me yake da suna ma ne ainihin wa ta'ajjab fa qala fir'aun mu'anidan lil haqqi. Fir'auna fa ya taso yana fito na fito da gaskiya, qadihan bima jabe inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. Yawwa, inda ake so kai kenan. Tunda ba ina ga ya ci mutuncin Annabi Musa ba, ya ce masa kaza, har Allah kansa ya wulaƙanta Allah. Wannan Allah menene shi wannan Allah naka ce? To bari ka gani kafin ka je kan wancan Allah, bari ka samu bawan Allah zai yaga ka. Saboda haka nan ai amsa ce ta dake shi har ya kusa shiga hauka. Yana ce kai inna rasulakum, hadda wani inna, lallai jakadan nan naku allazi ursila ilaykum la majnun. Kaga ya manta shine Allah, bai ce ya rantsa da rayuwarsa ba, sai ce wallahi mahaukaci ne. Yana rantsa da Allah, ya ce bai yarda da Allah ba. Haithu qala khilafu ma nahnu fihi, inda ya zo da ra'ayin sabanin yadda muke kai. Wato Fir'auna ba shine tushen gurguzu, inda gurguzu ya zo tun kafin a yi musulunci, dama gadon gado ne gurguzu. Tunda Fir'auna shine yana daga cikin buzura iri na tsarin gurguzu wannan na duniyar nan na aje a tai babu Allah. Fir'aunanci ne ai wani sabon abu ne ba. Kala khilafu mana kuma gurguzu su ne duka baka isa ka saba tsarin su. Duk wani tsari a duniya na addini, na tarbiyya, na wani ilimi, na wani hankali, na wani gaba ɗaya an soke shi kawai, sai dai nasu. Nasu abun da ya ba su nasara shine zai. Haithu kala khilafu ma nahnu fi alai. Shi kenan dama wannan ita ce ka'idar su. Wa khalafana fi ma zahabna ilayhi, kun gani ya saba mana cikin abun da muka tafi a kansa. Diktatori. Fal aqalu indahum wa ahlul aqali man za'amu annahum lam yukhlaq. Fal aqalu inda fir'auna, hankali a wurin fir'auna na wancan lokacin da fir'aunonin wannan zamanin, wa ahlul aqali, hankali masu hankali su ne wanda suka ɗauki annahum lam yukhlaqu, ba halitta su aka.
Saman nan ba halitta ta kai ba. Kai ma ba wanda ya halicce ka. Kawai wani abu ne ya haɗu da wani kaddara. Mutum ba wani wanda ya shi, dabbobin nan ba wanda ya so, wannan zafi ba wanda ya shi, wannan kaza ɗin nan ba inda ya shi, kaza ne da kaza da kaza ne ta tattara ta ne ta kayanta, kaza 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 kawai haka kai. Wannan shine ƙwaƙwalwa. Kuma mu yanzu ba ma ƙwaƙwalwa aka ce masa, wannan shine ilimi. In ka ce asalin mutum Adamu ne, annabi Allah ne ya halicci Adamu, sai ma da ya ce Allah sarki, ka san na gida yi karatu, bai yi makaranta ba. Inda ya yi makaranta da ya gano hakikanin ilimi. A ilimance wannan abu duk tatsuniyoyi ne. Haka kuka ce. Fal aqalu inda fir'auna wa ahlul aqali inda fir'auna man za'amu annahum lam yukhlaqu. Samitu. Aw anna samawati wal ard, ko kuma samman nan da kasan nan ma zalata mawjudatayn, ba za ta kare ba, nan za su ci gaba da zama, ba wani tashin kiyama da za ta tashi. Suna ce duk wanda ya ce maka akwai tashin kiyama dan damfara ne, macuci ne. Annabawa su ne shugabannin yan damfara, daga nan masu addini su ne suka biyo baya. In dai maganan sammai ne, maganan ƙasa ne, ma zalata ba za su gushe ba, maujudatai ne min gairi mujidin, ba wanda ya samar da su, haka suke kuma haka za su zauna. Mutum ne mata su aihu ƙasa ta haɗe, amma in dai magana na ta yi a ba abin da ya dame su, kawai tsarin su za a bi. Wa annahum bi anfusihim khuliqu min ghairi khaliqi, su ɗin nan suwa sammai ko a ce halittu da kansu ne suka halicci kansu da kansu, bi anfusihim khuliqu min ghairi khaliqi. Wal aqalu, hankali a wurin fir'auna ko wurin dan gurguzu indahu an yu'badal makhluqun naqisu, abautatawa halittacce na ƙasashe min jami'il wujuh. Wal jununu indahu, hauka a wurin fir'auna an yuthbata rabbul khaliqu lil alami al ulwi was sufli wal mun'imu bin ni'ami adh-dhahirati wal batinati wa yud'a ila ibadatihi. Allah sarki, ashe maganganun da ake duk maimai ake. In an ga masu addina ce musu mahaukata. Mahaukata. Akwai wanda suka duba masallacin nan namu. Gashi dan babban mutum ne da ya kama ya kirkire da dara. Allah ce wane kuna hauka ne, wani hauka za ku yi nan? Wallahi ba. Kuma dan sarki ne. Sarkin ba wai dan ƙaramin sarki ba, babba ne. Yanzu Allah ce wane me za ku zuba a nan? Ya leƙa ya kalle ka, ai muku yawa. Haka ce wannan ma kadai akwai sama ma. Waccan sama ma duk sama ne, ce me za a zuba, an kashe kuɗi a banza. Wai masallaci ya samu filaye a banza. Wannan wa'annan jama'a da muke zaune tare da su. In kana kasa kunne kana jin maganganun da ake gudanarwa, wani magana a rufe ido a gaya maka haka. Wanda ya zo kalli masallaci da ce haba wannan masallacin kenta ina ma da ya ce wata kasuwa ce. Yadda aka yi wandunan nan za a sha iska ko ina, kenta ce wata kasuwa ce, wata plaza ce. In yana kallon masallaci yana kallon yadda za a raba rumfuna ne a masallaci. In ya koma ta ya kalli yadda za a raba rumfuna, ya kalli yadda za a yi kaza, ya ganin yan kasu zo su yi fakin a nan, kaga shiga a yi kaza, amma bai tunanin abota wa Allah. Wannan musibar ta fir'auna ta shiga mutane yanzu, sai dai bi ɗariƙa gairi mubashara. Gairi mubashara. Yana jin yaushe nan inda kuke fakin fa aka sai gida aka gama, ana ran da aka saye shi aka gama washe gari na ce yara haba ku zo mu rusa shi. A yi fakin da aka ce ka amma fa ana hauka a Kinkino, wallahi gida lafiya suka saya saboda mahaukata ne suka rusa. Maimakon a sa mutane a sa haya a samu kuɗi.
Allah sa wani daga cikin ma zai ce kai ba hauka ba ne ba, ba ka ganin Saudiya kullum sai ka ga katon hotel hawa kaza an rusa shi an mai da shi cikin masallaci, an fara ci gaba ne. Wannan muhawara an yi ta ne, mutanen da suka yi muhawara mana cewa ka da wane da wane ne. To yasa duk maganganun da kaji ana faɗi malam suna nan cikin za su sake maimaituwa. In ma ana cikin halin ma, domin kakka kai karatun wani nesa, yanzu akwai mutumin da zai ce ba tashin kiyama, ce ga sunan barkatai. Ba su ce ba tashin kiyama ko ba su ce ma kawai ba, aikin su yana nuna masu ba su yadda akwai tashin kiyama ba. Inda sun yadda akwai tashin kiyama ba irin wannan aikin za su dinga yi. Saboda haka nan a wurin su wa annahum bi anfusihim khuliqu min ghairi khaliqin, na wuce nan. Wal aqalu indahu an yu'bada al makhluq an-naqis min jami'il wujuhi. Wal jununu indahu, nan ne na tsaya. Hauka a wurin Fir'auna, a wurin masu bin Fir'auna, an yuthbata rabbul khaliqu, a tabbatar da Ubangiji mahalicci. A ce akwai halitta akwai mahalicci. Lil alamil ulwi, ga halittan da ke sama wasu kwale. Yanzu ka ce kana magana mafi yawanci a ciki manya-manyan ɗalibai sai da dinga kallon kana dariya ana ce Allah gafarta mala, Allah gafarta mala. Wani ma ya kalle ka sai maka kabbar isganci, Allahu akbar, la ilaha illa Allah gafarta mala. Kana ɗauke fiskanka inda zaka da sai ce Allah ka san bai makaranta ba, bai je makarantar boko ba, yi isa bai san ilimi ba. A ilmance ba haka wannan magana take ba. Ba wani tashin kiyama, wahala ne kawai ake. Addini da kwara ce. Wasu kule. Wal mun'amu bin ni'ami. Mun mai ni'imtarwa da ni'imomi az-zahirati wal batina. Shi wannan wanda ainihin Allah al-khaliqu lil alam al-alawi was sufli wal mun'imu bin ni'ami az-zahirati wal batinati wa yud'a ila ibadatihi. Wanda ake kira a bautata masa, mai kiran bautansa shine mahaukaci a wurin jama'a, a wurin Fir'auna. Wanda ya ce babu wannan Allah shine mai ilimi, shine wayayye. Wa zayyana liqaumihi hadha alqawl, ya kuma ƙawata wannan maganan wa mutanensa, suka ɗauki maganan suka yadda da ita. Wa kanu sufaha, sun kasance wawaye ne, sufaha'ul ahlam, khafifiyil uquli, masu raunin hankali. Fastakhaffa qaumahu fa ata'u. Nan take ya wautar da mutanensa, ya shashantar da su, ya ja hankalinsu suka bi shi. Innahum kanu qauman fasiqin. Faqala Musa alaihi salam, Annabi Musa ya ce mujiban li inkari Fir'auna, yana ba da amsawa wannan musu na Fir'auna, wa ta'tilihi lirabbil alamin, da ƙaryata Ubangiji, kore ubangijin sammai da ƙasa, rabbul mashriqi wal maghrib wa ma bainahuma. Allah shine mahalicin gabaci da yammaci da abin da ke tsakaninsu. Yayi magana sama da ƙasa, yayi magana su da iyayensu, yayi magana gabas da yamma. Kaga ko ina an ƙare kenan. Min sa'il makhluqati. In kuntum taqiluna, in kuna da hankali, in ku ba haka ba ku ne mahaukata. Wanda ya ce babu wannan Allah shine mahaukaci. Kaga bi usulubin yarama. Faqada addaitu lakum min albayani, na sauke wajibi na gare ku na bayani wata bai ma ya fahamuhu kullu man lahu adna muskatin min alqali, wanda yake da koda kankanin hankali ya gane, ya fahamu hadal kalam kullu man lahu adna muska, duk wanda ke da koda kankanin damƙe min akali. Fama balukum tatajahaluna, me ya same ku kuke jahiltan wannan da gangan? Fima akhta fima ukhatibukum bihi wa fihi. Anan kaga ima'u yayi ishara wa tanbihun ila anna alladhi ramaytum bihi Musa, ramaytum bihi Musa, ramaytum Musa bihi kenan. Wannan abun da kuke jifan Musa da shi taɓaɓɓe ne, menene shi? Minal jununi annahu da'ukum, ku ne mahaukata, ciwon ku ne.
Wanda ya ce Allah mai sama da ƙasa, mai kowa mai komai shine, ko wanda ya ce babu Allah? Ba ku ji ba. Wanda ya ce babu Allah shine mahaukaci. Wanda ya ce akwai Allah mai sama mai ƙasa, mai kashewa mai rayawa, mai samarwa mai rasarwa, mai wanda za a koma gare shi, wanda zai yi kaza, wanda zai yi kaza, shine mai hankali. Wanda ya ce babu Allah shine mahaukaci. Wanda bai yadda da za a tada alƙiyama ita sai ya yi sakayya ba shine mahaukaci. Amma ya rama bi sulubi. Faramaitum askal khalqi, kun jefi mafi tsarkin halitta akalan wajen hankali, wa akmaluhum ilman bil junun. Wal halu annakum, alhali ku ɗin nan antumul majani, ku ne mahaukatan. Haifu zahabat uqulukum, inda hankulan ku suka tafi an inkari hadhihi almawjudati, musanta wannan halittu. Khaliqul ardi, ainihin mahallicin ƙasa, was samawati wa ma bainahuma. Fa idza jahattumuhu, in kun ƙaryata shi, fa ayyu shay'in tuthbituna, me kuke tabbatarwa? Wa idza jahiltumuhu, in kun jahilci Allah, fa ayyu shay'in ta'lamuna, me kuka sani? Wa idza lam tu'minu billahi wa bi ayatihi, in ba ku gaskata Allah ba da mu'ujizozinsa, fa bi ayyi shay'in ba'da Allahi wa ayatihi tu'minu? Tallahi, na rantse muku da Allah, innal majanina alladhina bi manzilatil baha'imi, wallahi mahaukatan da suke a matsayin dabbobi a aqalu minkum. Shi ya gano wannan magana daga cikin wancan aya. Sun fi ku hankali. Wa innal an'ama sarihata, dabbobi da suke kara kaina, suke zirga zirga, ahada minkum, sun fi shirya daga gare ku. To nan kasawan Fir'auna yanzu dai ya toshe bakin Fir'auna. To bayan an toshe masa baki, yaya za a ina ganin mu washe gobe ya yi magana? Annabi Musa dai ya yi kaca-kaca da shi, ya toshe bakinsa, bai da ta cewa. Ta'ala ba shi za a ci gaba da muƙabalan gobe. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.